Lokacin sai ki ga wane ne zai ce yana son ta, sai ki ga ɗaya daga cikin ɗaliban yana bibiyar ta. Ashe ana karantar ki a wannan lokacin, kin gane? Saboda kina tunani cewa ke ambasadan iyayenki ne, ambasadan kuma al'umma ce. Ba kya so ki lalata rayuwarki, kina tunanin cewa akwai amanan Allah a tattare da ke. Mun gane wannan? Mu sani cewa sannan abu na biyu kuma, ki kame harshenki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Kuffa alaika hadha." Ko ki zauna kina ta maganganu marasa amfani, a ganganu da ba zai amfani, ki ta magana, ki ta magana. Muna ganewa? Ma yalfizu min qawli illa ladayya. Ki sani duk abin da kike faɗa akwai wa'annan mala'ikun guda biyu suna me? Suna naɗe shi a tape. Saboda haka idan kin faɗa alkhairi, su rubuta miki ladan alkhairi. In kin faɗa sharri, su rubuta miki ladan sharri, su rubuta miki laifin sharri. Ba za ki zauna kawai duk abin da kika gani ki ci gaba da faɗan maganganu kina faɗa. A'a, ki dinga kula harshen ki, gulma, tsugudidi, ƙarya, ki kula wannan sosai. Kar harshen nan ya zama to ba na istighfari, hailala, salatin annabi ba, kar ya zama kamar haka. Domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ashe ba da ambatan Allah zukata take samun nutsuwa ba? To idan muka zamanto masu ambatan Allah ko da yaushe, cikin ikon Allah, Allah zai kare mu, ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Sannan abin da ya nemo ya biyo baya shine neman ilimin addini da na zamani. Wayannan duk taron dai students ne, haka ne? Students ne na neman ilimin addini na kuma neman ilimin zamani, haka ne? Wannan shine taron, haka ne ko? Mu sani cewa ilimi shine gishirin rayuwar duniya, amma ilimin ki sa na addinin ki ya zama sama, domin na addinin ki shi ya koya miki magana, ya koya miki kunya, ya koya miki girmama na gaba da ke, ya koya miki girmama kanki ke karan kanki. Muna gane wannan? Ya koya miki dukkan wayannan. Kuma ki sani cewa a matsayinki na yar adam, kina da hakki, Allah na da hakki a kanki, kina da hakki a kanki. Sannan shi wannan auren da kike so ki, shi ma karan kansa yana da hakki a kanki. Muna ganewa? Salman Farisi, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa yadda. Salman Farisi wata rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai haɗa su abokanta ƴan uwantaka tsakanin Salman Farisi da Abu Darda. Muna ganewa? Ya haɗa su abokanta ƴan uwantaka tare. Wata rana sai Salman Farisi ya kawo visitation, ya kawo ziyara gidan Abu Darda, sai bai same shi ba, sai ya samu matar shi jaga jaga, ba kwalli, ba lalle, ba kaya mai kyau, ya same ta da wani iri. Shi hankalin Salman Farisi ya tashi, ya kalle ta, ya ce mata, "Yaya haka?" Sai ta ce masa, "Ɗan uwanka ba shi da wani buƙata ne a duniya, ba shi da buƙata a duniya." Wannan ya sa ya zauna ya shiru, sai da Abu Darda ya dawo, sai ya ce masa, ya zo kenan ya ɗauko abinci, ya ce su ci, sai ya ce ba zai ci ba, ina azumi. Sai ya sa shi dole ya ci abinci. Da dare yayi, bai kwana a wani guri ba, sai ya je jikinsa, ya je ya kwana, ta suka kwana tare. Dare na yi, sai ya miƙe zai sallah. Da ya miƙe zai sallah, sai ce masa ya koma ya kwanta ya bacci. Sai koma, sai da ake kira raka'atul fijir, sai ya ce masa ya tashi yanzu kam ya yi raka'a biyu su tafi masallaci. A lokacin yana gaya masa cewa Allah na da haƙƙi a kanka, jikinka na da haƙƙi a kanka, sannan iyalinka na da haƙƙi a kanka. Wannan yana nuna miki ashe idan za ki soyayya sai ki kula da kyau, ki kula da kyau. Bincike a musulunci yana da amfani matuƙa, yana da amfani matuƙa. Ba za ki zo kawai mutum mai yawon garmoɗa zai zo wurin ki hira, misali idan ya zo wurin ki hira, waya 247 a hannunsa, yana nan kina magana ce nan, "Yi me kika ce? Yi yi," hankalin shi baya nan. Ki sake kuma kin ɗauki waya, kai dai da waya sai a hankali wallahi. Eh mana ko eh kai dai da waya sai za ki ga ke dai da waya sai hankali. Eh, wannan yana baki signal ne, ina ganewa? Yana baki da muhimmanci. Idan zai zo wurin ki hira, ba zai iya baki minti 15 ba ya natsu, abin da ya kawo shi ya gama ya tafi. Yana nan yana danna danna, wannan ba shi da wannan lokacin. To ki rubuta ki ajiye, shi ne matsalolin da ake fuskanta yanzu. Sannan abu na biyu, ya kamata ki sani duk wanda zai neme ki, duk wanda zai neme ki, kar ki bari wannan wayar yana ajiye ki har ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare. In zai yi, sai dai miki text, "Tashi, lokacin sallah yake, tashi ki." Idan wanda ne da Alhamis, ya gaya miki cewa yau ba fa Monday ko gobe kuma Alhamis, tashi ki yi suhur, ki azumi. Kin ga ya tunatar da ke Allah ko?
Amma ya ce, "Sweetheart, wallahi I've been dreaming about you. Sweetheart, na kasa bacci, kororon zuciya na, ruwan zuciya." Kisa ƙarya ne. Tsohon maye kenan, maye kenan kike ji. Muna ganewa? Sannan ki zamanto mai amanan kanki. Muna ganewa? Ki riƙe amanan kanki. Amanan kanki shine ba Allah subhanahu wata'ala ya ba mu amanan gaban jikinmu, amanan idanmu, ko amanan ina, amanan harshenmu, amanan al'auranmu, amanan hannunmu, amanan ƙafanmu, gaba ɗaya Allah ya ba mu. Idan ba ku sani ba, yanzu a cikin halin da muke ciki, saboda mu san amanan da Allah ya ɗauka ya ɗora mana a cikin idanunmu, amanan idanmu, sai muna meye? Sai muna amfani da waɗannan wayoyin mu yi abin da muka ga dama. Yahudu da Nasara, kun ga wannan wayan? Kun ga wannan wayan? Waɗanda suka yi wayan nan, gwara ki sani cewa ba ma Kiristoci ba ne, ba ma musulmai ba ne. Tunda ba Kiristoci ba ne, da yawan su ma ba musulmai ba ne. Kin san dai burin su ba sallah bace wayar, ko ba zakka bace, ba azumi ba ne, ba tarbiyya bace, ko mun san da wannan? Burin su shine kawai su lalata duniya, su rikita duniya. Ke kuma da aka baki wannan wayan, ya rage naki ki amfani da ita, ki musuluntar da ita. Mutane da yawa yanzu wayannan da suke gaban mu ba da'awa suke da ita ba? Haka ne? Ba da'awa suke da ita ba? Ba waya bace wannan? Ba da'awa ake da ita ba? Idan kika gyara ta, kika musuluntar da ita, za ta musulunta wayar. Wallahi za ta musulunta. Ki ta aikin musulunci da ita, kuma Allah ya baki aljanna saboda ita. Amma idan kika saba wa Ubangiji saboda ita, duk abin da kika ga a YouTube sai kin lega. Allah ya ce, "Inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Da ji da gani da abin da zuciya yake ayan, dukkan su abin tambaya ne, sai Allah ya tsere mu ya tambaye mu gaba da su. Don haka mu kula ƙwarai da gaske, kar ki bari ki bar rayuwanki ta lalace, ki zauna kawai sai kina ta lallegawa. Mun gane wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya, ki zamanto mai rintsa idanuwanki. Muna ganewa? Mu zamanto mai rintsa idanuwanki. Wannan rintsa idanuwan, an ce wa kullil mu'minati ko yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Haka ne? Wannan ana magana ne da muminai mata. Idan mumina ce mace, za ki ganta ko tana tsoron Allah subhanahu wataala, ran da idanta ya kalli abin da ba shine a waya ba, za ki ga tana fidgeting, tana subhanallah, tana wucewa don ba shi za ta kalla ba. So what is this? Let me, okay, so this is the latest one. Kina kallo, kina kallo, kin sa akwai matsala. Kullum na faɗa, yara ku sani, sha'awa ba ta da yare, sha'awa ba ta da addini, sha'awa ba ta da yare, sha'awa ba ta da addini. Yadda kike musulantar da wayarki, haka zaki musulantar da sha'awarki. Matukar kin tsara hakkin Allah da Allah subhanahu wataala ya ɗora miki, to tabbas zaki samu tsira, kuma kin tsara mutuncinki da kimar. Wannan kin kama hanya ce ta wannan relationship ɗin da muke so mu karantar yau. Muna ganewa? Sannan abin da ya biyo baya shine ba ki ma zamanto mai yafiya, ki zamanto mai yafiya. Muna ganewa? Duk abin da aka miki, zamanto zuciyarki ba zuciya bace wacce take riƙe abubuwa. Idan mun lura yau, saboda rashin yafiyar da muka sa a rayuwa, yara mata ƙanana mun koyi caka wa mutum wuƙa, mun koyi a yi plan da mu a je a caka ma wani wuƙa, a kashe wani, a sa drugs ma saurayi, a yi abubuwa da ba shi ne ba, a yi amfani da ke a ɓata al'umma, saboda kawai kina gani a fina-finai, saboda kawai wayanki ya zame miki wajen koyon atrocities. Matuƙar ki riƙe wannan, to tabbas ki rubuta ki ajiye, akwai tashin hankali dangane da haka. Muna ganewa? Sannan ki rage fushi. Ki namiji, ki je ki tambaya, in dai har kina son relationship mai lafiya ne, to namiji baya son fushi. Shi yasa na fara, dole sai kin san kanki. Matuƙar baki san kanki ba, to akwai matsala. Idan kika zama mai fushi, to tabbas kin ɗebo ruwan dafa kanki. Maza ba sa son mai fushi, because fushi yana iya jan abubuwa daban-daban. Shedan zai yi amfani da ke saboda kin zama mai fushi, kin zama kuma mai riƙe fushi, sannan za ki ga abubuwan ki baya taɓa tafiya daidai. Mun gane wannan? Mun ga mun yi maganar yafiya, yanzu muna ganin fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, laisa shadidu bisur'a, ya ce innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarunta ba ne ɗaukan fansa, jarunta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci, shine jarunta ko? Sai Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin wata aya, ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.